Daga cikin abubuwan da suka halatta mai azumi akwai asuwaki. Asuwakin nan ko da ice ne ɗanye kuma mai ɗaci ko bauri, kuma ko da ɗacin shi ko baurin shi zai tafi zuwa ga makaki a wuya, bai karya azumi ba, ya halatta a yi amfani da shi. A ƙarƙashin wannan ya halatta a yi amfani da brush da maclean, ko da brushin nan yana kai ga fitar da jini ga ainihin dasashinka, azumi bai karye ba. Ko da ɗanɗanon makilin ɗin nan yana bayyana a makoshi, babu komai. Sannan ya halatta mai ainihin wato azumi ya yi alwala, a wurin alwala kuma ya kurkura baki ya shaƙi ruwa, wannan babu komai. Kaɗai ba a so ya kai matuƙa wajen shaƙar ruwa ɗin. Ya halatta mai azumi ya rungumi matar shi ya kuma sumbance ta, sai dai malamai sun ce wanda yake dattijo to ana so ya yi taka tsantsan dangane da ainihin wannan irin magana. Matashi ana son ya yi taka tsantsan dangane da rungumar matashi ko kuma ainihin sumbantarta, saboda akwai hadisi wanda ainihin wato ya zo yake ishara dangane da wannan magana ɗin. Sannan sai allura. Ya halatta a yi wa mutum allura kowace iri ce. Na in muka ce kowace iri ce, magana tana da faɗi. Akwai allura mai ɗaci wadda za a yi maka allura a ɗuwawu ko a hannu, amma sai ka ji ɗacin maganin allura ko makakin shi a wuya. Malamai suka ce ya halatta, za a iya wa mutum. Idda suka yi saɓani, allurar da za ta zama ta tsaya a matsayin abinci ga mara lafiya. Na'am, idan mara lafiya ne da ke kwance ya galabaita, ai dama ba a magana azumi gare shi. Amma akwai nau'in rashin lafiyar da za a ce za a yi maka allura, sai dai ita wannan allura za ta tsaya matsayin abinci gare ka. Wasu malamai sun dubi cewa za ta tsaya matsayin abinci, sai suka ce don haka bata halatta ba. Amma da yawa malamai sun dubi ai abincin da ke karya azumi shine wanda ya shiga ta baka ko ta makamantan wurare irin waɗannan. Don haka wannan irin allura da ainihin wato ake yin ta don ta zama ta baiwa mutum ƙarfi kamar ya ci abinci, kawai nazarin da malamai suka yi shine idan har mai azumi lafiya shi kalau zai je a yi mishi wannan allura don ya ji ƙarfi irin ƙarfin abinci a cikin shi, to wannan bata halatta ba. Amma bai da lafiya ne, amma rashin lafiyar bata kai ga hana shi azumi ba, to wannan gaskiya ya ainihin halatta a yi mishi wannan allura kuma bata karya mishi azumi ba.